Waɗannan da kake riko akwai buƙatar su san me ake yi da dukiyarsu. Ba ba malamai tallafi ba, duk da aiki mai girma gwamna ya ba da a faɗin jihar nan Sokoto, zai hito ga duniya ya faɗa ma duniya ya ba da aiki guri kaza, gashi ya zo wajen buɗe aikin nan, kuma zai faɗi adadin kuɗin da ya ba da aikin nan duniya ta jiya. Don hakan ga amana ce aka ba mai girma gwamna na dukiyar al'umma da rayukansu. Shi yasa duk abin da ya shafi baitul malin jihar Sokoto, idan mai girma gwamna zai yi shi, zai yi shi gaban shi da ni, saboda adalci irin na mai girma gwamna.
Wannan ya kai mu ga wani batu da mutane suke zargi a jihar Sokoto cewa a shi gwamnan jihar Sokoto idan ya ba da aiki yawanci yana sanya kuɗaɗe suna yawa, har ma wasu suke masa lakabi da gwamna mai biliyan. Yawanci ayyukansa sai ka ji yana cewa biliyan kaza, biliyan kaza, wanda kuma bai kamata a ce sun kai wannan adadi ba.
Ai ba a cewa bai kamata ba. Sai ka kalli wani aiki ne aka ba da biliyan kaza, wani aiki ne. Sannan ayyukan da mai girma gwamna kai, sai ka kalli ya ingancin ayyukan da yake. Ai akwai yadi na shadda wanda ake saidawa ₦150, akwai kuma yadi na shadda wanda ake saidawa ₦1,000, akwai yadi na shadda wanda ake saidawa ₦30,000. Duka shadda za ka kira su. Don haka ko ayyuka, ai duka za a ce aiki, aiki, aiki. Gwamna ya ba da aiki, mai girma gwamna ya ba da aiki, da aiki ne, kuma ingancin aiki yake. Don haka da mu al'ummar jihar Sokoto mun gamsu da ayyukan da mai girma gwamna ka yi, kuma muna gani ai gwamnoni da suka gabata babu kuɗin, babu ayyukan. Sunana Muhammad Sha'ibu Bakwai, sabon birni Sokoto, tarayyar Najeriya.
To Malam Sha'ibu Bakwai, barka da zuwa DW Hausa.
Barka ka dai.
Yawwa, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da ke yawo kan yadda gwamnan jihar Sokoto ya yi rabon abinci da kuma kuɗaɗe ga limamai da na'ibai da ladanai a jihar Sokoto, wanda wasu suke ganin kamar abun bai cancanta ba a ce gwamna yana miƙawa shugabannin addini abu da hannun hagu kuma suna karɓa, kamar bai mutunta su ba. Ku ya kuke kallon abubuwa da suka faru a wurin?
To mun muna kallon wannan abun bisa ga siga ta abu kyakkyawa kuma bisa ga kyakkyawan manufa. Su kuma waɗanda ke kuma kan wannan, kasan shi al'amari idan aka ce na siyasa ne, jagoranci na al'umma, haɗe idan siyasa ta shigo za ka samu mutane kala-kala ciki. Akwai 'yan adawa waɗanda yake 'yan adawa ne suna adawa domin siyasa. Akwai 'yan adawa waɗanda yake 'yan adawa ne su suna hassada ne ta rayuwa ko kuma ci gaban rayuwar ɗan adam da ya samu. To mai adawa siyasa wanda ke adawa ta hankali ko yaushe zai yi magana kan ci gaban al'umma ko ci gaban ƙasa. Mai adawa ta hassada ta don miwa ne ka zama ba ni ni zamo ba, wane bai cincinta a ce shi aka kaza ba, ai ni ai ya cincinta in zamo kaza. Shi ake kira mai adawa ta hassada, wanda ke ganin cewa kai baka isa ka zamo ba ko kai baka isa ka yi ba, shi ya isa. Wannan al'amari ni abin na bani mamaki. Waɗanda ke waɗannan ɗumumuwa sun yi gwamnatin nan shekara 8, ba mu taɓa ganin sun kira limamai ko malamai ko na'ibai sun kira su a gidan gwamnati domin su yi gamna da su ko da a ci abinci na shan ruwa na buɗe baki, ballantana su ba su tallafi wanda za su iya riƙe kansu don wannan wata mai alfarma na Ramadan. A waɗannan mutane da ke waɗannan ɗumumuwa, sanin kowa ne a jihar Sokoto su an mutanen da lokacin suna mulkin su shekara 8 akwai masallatai da dama da suka ɗebe suka ruguza su da sunan za su gyara, har suka gama shekara 8 na mulkin su Allah bai ba su ikon gina waɗannan masallatai ba. To kaga irin waɗannan mutane ina ma mamaki yadda suke iya rufe idanu har irin wannan abun alheri da mai girma gwamna ke yi ga ulama'u malamanmu har su zo suna kushewa, wanda yake su waɗanda aka yi ma wannan abun an sa su cikin farin ciki, an faranta musu rayuwa. Kuma satin nan da ya wuce wannan juma'a, ina gaya maka masallatai da dama bayan sallar juma'a sun yi addu'o'i na musamman ga neman zaman lahiyar jihar Sokoto da kuma addu'a zuwa ga girma gwamna na Allah ya bashi ikon ci gaba Da kyauta ma al'umma irin da yake yi.
Amma kamar wasu suna korafin cewa ai tallafin ma da aka bayar bai taka kara karya ba, yan wasu kuɗaɗe ne da ba su wuce a kashe su cikin sati guda ba, har ma suna kwatantawa da abin da gwamnatin wata jiha ta yi nan kusa da ku cewa ya ninninka abin da aka bayar. Baka ga kamar ya kamata a ce wannan abu an ba da shi ne a sirri, ba sai an zo an nuna wa duniya cewa gashi abin da gwamnati take ba wa malamai ba da limamai haka?
Ai to ai abin da ake kake badawa a fili, yanzu gwamna na kuɗin aljihun shi ne na jikin shi ya ɗiba zai ba malamai. Wannan abin da ake mun sani yana bin malamai gida-gida cikin abin da agumin shi na jikin shi ya kai ma malami ko kuma ya wani babban mutum ko wani dattijo ko wani mabukaci ya taimaka shi taimako na sirri wanda babu wanda ya sani. Wanda a rana ban mu san adadin ko mutum nawa gwamna ke ma irin wannan taimako na sirri ba. A yana da bambanci da kuma kuɗi na baitul mali na dukiyar jama'a. Jama'an nan da kake riko akwai buƙatar su san me ake yi da dukiyarsu. Ba ba malamai tallafi ba, duk da aiki mai girma gwamna ya ba da a faɗin jihar nan Sokoto zai hito ga duniya ya faɗa ma duniya ya ba da aiki guri kaza, gashi ya zo wajen buɗe aikin nan, kuma zai faɗi adadin kuɗin da ya ba da aikin nan duniya ta jiya. Don hakan ga amana ce aka ba mai girma gwamna na dukiyar al'umma rayukansu. Shi yasa duk abin da ya shafi baitul malin jihar Sokoto idan mai girma gwamna zai yi shi, zai yi shi gaban shi da ni, saboda adalci irin da mai girma gwamna.
Wannan ya kai mu ga wani batu da mutane suke zargi a jihar Sokoto cewa a shi gwamnan jihar Sokoto idan ya ba da aiki yawanci yana sanya kuɗaɗe suna yawa, har ma wasu suke masa lakabi da gwamna mai biliyan. Yawanci ayyukansa sai ka ji yana cewa biliyan kaza, biliyan kaza, wanda kuma bai kamata a ce sun kai wannan adadi ba.
Haka ya danganta, ai ba a cewa bai kamata ba. Sai ka kalli wani aiki ne aka ba da biliyan kaza, wani aiki ne. Sannan ayyukan da mai girma gwamna kai sai ka kalli ya ingancin ayyukan da yake. Ai akwai yadi na shadda wanda ake saidawa ₦150, akwai kuma yadi na shadda wanda ake saidawa ₦1,000, akwai yadi na shadda wanda ake saidawa ₦30,000. Duka shadda za ka kira su. Don haka ko ayyuka, ai duka za a ce aiki, aiki, aiki. Gwamna ya ba da aiki, mai girma gwamna ya ba da aiki, da aiki ne, kuma ya ingancin aiki yake. Don haka ga mu al'ummar jihar Sokoto mun gamsu da ayyukan da mai girma gwamna ka yi, kuma muna gani ai gwamnoni da suka gabata babu kuɗin, babu ayyuka, a fiɗi kuɗi babu, kuma a fiɗi ayyuka babu ayyuka. To mai girma gwamna yana ba da aiki, kuma har ya kai gabar da zai zo ya buɗe aiki kuma ya faɗi kuɗin da ya ba da a aiki. Kaga alhamdulillahi da wasu za su ba da aiki su faɗa wa duniya sun ba da aiki, kuma har sun kai mulki suna gama ayyuka na nan yanzu haka waɗanda ba su yi da kammalawa ba. A wannan mu sai mu ce san barka ga mai girma gwamna, domin duk yadda ake fitar da mabiya kunya, mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya hidda mu al'umma jihar Sokoto kunya daga 'yan adawa. Domin ayyuka yau in ka shigo jihar Sokoto ina gaya maka kamar ka shiga birnin London. Da wuri inda aka hito duhu ɗaya ya ka a birnin jihar Sokoto, duk titin da kake banda mahaukatan ramun da aka tituna, duk da titin da ke zuwa gidan gwamnati, hanyar da za ta ɗauke ka zuwa gidan gwamnati sai ka yi dubara ka bi wannan hanya, saboda rafe ne wanda ma ƙaramar mota in ta kwaɗa kila sai an fitar da ita. Yau an haita sahiya za a kama yawo da kai cikin birnin Sokoto har bacci ya ɗauke ka, kana kwanan ka baka ma san ana yawo da kai ba, saboda babu ramu, babu duhu, babu wata matsala ga hanyoyinmu. Wannan al'amari a ina mai gaya maka, wanda dukkan gaya kushe mai girma gwamna to ba shi gaban jihar Sokoto yake so ba, shi dan ganin mu a daidai mu samu da ba su ba, kuma waɗannan babu wanda ko Allah ba zai kaya musu ba, saboda Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, sanda ya so. To ya ba da ka ce bai daidai ba, to kaga wanda a haka ni za ka ce mishi kuma ni za ka gaya mishi, illa ka bar shi yana kallon mai girma gwamna na ayyukan ci gaba, yana kallon mai girma gwamna na taimakon addinin musulunci, yana kallon mai girma gwamna na taimakon masu yin addinin musulunci, to shi a bakin ciki ne. Amma mu mun gamsu da yadda mai girma gwamna ke ba da ayyuka ne.
Idan muka koma batun a rabon abin azumin nan, Akwai ma ƙorafe-ƙorafe da ake cewa abincin da gwamna ya bawa malaman nan da limamai ba shi da wani yawa, wadda kuma ya kamata a ce yadda su suke faɗi cewa an ba su abinci wanda za wanda ya gani zai san cewa an ba da abinci da zai taimake su a watan Ramadana da ma bayan watan Ramadana.
Yanzu dukan mutum wanda an magidanci, duk malamin da aka ba buhu 10 na shinkafa ko aka ba buhu 5 na shinkafa, 50 kg, aka ba shi gero, aka ba shi masara, aka ɗauki kuɗi naira 200,000, wasu 300,000, wasu 100,000 da a ba su, a ce abinci ba zai ishe ka, buhu 10 na shinkafa ba zai ishe mutum ba da kwanakin kwana 30. Kaga sai dai gutsuri tsoma na 'yan adawa wanda yake ko yaushe su ɗaya rufe ne kuma ba za ka hana fiyar su ba. Amma abincin dukkan su da limammai da na'ibai da dukkan malaman da aka kira aka ba abinci wajen nan, ni ina da hakikani da tabbaci don ni na gani mai ga idanuna da aka raba kayayyakin nan da kuma adadin kayayyakin da aka ba da. Duka wanda aka ba wannan abun, ko da zai raba mu makwabta ne abincin da an ka bashi wanda zai aje gida ne, insha Allah su ishe shi har ƙarshen nan. Don hakan ga wanda ya abun a yaba, dole a zo a yaba. Wani abun mamaki ma da ba sani ba, da su a can suna guje-guje na al'ummar su, ai su dawo Sokoton su raba ma talakawan da an ya su abinci, ai ba kuɗin an ba su da ba, kuma ba mulkin an ba su yi ba. Kuma tun da aka fara demokuraɗiyya akwai waɗanda cikinsu har yanzu bisa madahun iko suke na demokuraɗiyya kuma suna wakiltar al'umma. Ni suka raba ma jama'a, ni suka ba jama'a? Ba mai girma gwamna ba, ba mai girma sarki yanzu daular Usmaniya ba, duk da kwamishinonin mai girma gwamna yanzu idan muka ɗauka da kwamishina Honorable Ibrahim da Adare Dallatun Gobir, tun da aka ɗauki azumi har bisa ga yau tururuwar al'umma ce a gidan shi da ofishin shi domin tallafa musu da makar da za su gudanar da wannan Ramadana. Ba shi kaɗai ba, da sauran al'umma. Idan muka ɗauki irin shi kafin mu Dogon Daji, haka gidan shi ya koma kamar masallacin idi. To kaga su ina yanzu Kasimu ya hito yanki ɗaya daga da yankin shi sanata mai wakilta wannan ɓangaren na yankin su na Tambuwal. Kasimu ya raba abinci azumi tun ana gobe da ɗauka azumi. Kasimu Dogon Daji ya raba abinci da Dogon Dajin da Tambuwal, Kebbe da sauran sassa na yankin su da nan cikin birnin Sokoto. Shi yana ina yake yi waye ba? Yanzu muka ɗauka na a yankin mu da ake ta wannan dumuwa cikin birnin Sokoto ake magana cewa gwamna ya yi kaza, gwamna ya yi kaza. Abubuwan da sai kwamishinan ƙananan hukumomi ya raba ga al'ummar jihar Sokoto an yi ƙarfin abin da suka shirya su yan wannan tariyar ta yan kushe yan na kushe, abin da duk za su raba ya yi ƙarfin shi. Don haka ka gane abu ne su suna ganin bi za su haɗa al'umma tun da sun tara tiyar nan ba su iya jama'a. Don hakan da to nina na za su a al'umma, maimakon su taimaki al'umma, to bari su zo musu da wasu ɗumumuwa na yarfe na banza. Kuma al'umma sun dawo daga rakiya irin wannan. In kayi, jama'a za su faɗi kayi, idan kuma kai aka sai haka kuma jama'a za su faɗi baka yi ba. Don hakan ga mu alhamdulillahi mun samu gamsuwa ga yadda ake gudanar da waɗannan lamura.
Amma wasu na gani kamar ayyuka haka na taimakon jama'a na addini na fi sabilillahi an fi so a ɓoye shi, har ma da addini ke cewa in zaka bayar da kyauta ko sadaka, kyansa a ce hannun hagun ma bai san abin da dama ya bayar ba. Yanzu ku kuma gashi kana cewa kana faɗa a duniya abubuwa da abin da gwamnatin ku ke yi na taimakon addini da jama'a da ma kuma wasu kwamishinonin jihar Sokoto. Wasu za su ce wannan abu don Allah kuke yi kuwa?
Ai ina gaya maka, akwai waɗannan mutane, akwai abin da suke yi na zuwansu na guminsu wanda suke taimako saboda Allah babu wanda ya sani. Amma idan aka ce an ɗibi wannan dukiya cikin dukiyar al'umma, kayansu ne, kuɗinsu ne aka ɗiba aka ce za a ba su. Kuma kai da kuɗin da suke ta ƙarƙashinka kana buƙatar shaidu a shaidi cewa ka hidimta ma al'umma da dukiyarsu. Wannan ba dukiyar girma gwamna ba ce, wannan ba dukiyar kwamishina Dallatun Gobir ba ce, dukiya ce ta al'ummar jihar Sokoto, kuma aka fitar da ita kan al'ummar jihar Sokoto domin a sauƙaƙa musu raɗaɗi na yadda za su gudanar da azumin wannan wata mai alfarma a cikin sauƙi.
Don haka akwai buƙatar idan za ka ba da duke, me yasa ake rubuta a yarjejeniya wajen cin bashi? Me yasa ake rubuta yarjejeniya wajen biyan bashi? Me yasa ake kiran shidanni wajen biyan bashi ko wajen cin bashi? Wannan abun jama'a ne aga hannunka, dukiyar jama'a ce aka baka ajiya.
To amma za su iya cewa ai me yasa abin da gwamna ya bayar bai isa ba, sai a ce kwamishinoni su ma sun bi suna rabawa dukiyar gwamnati haka? Wani zai ce ai hanya ce kawai ake nema ta cin kuɗin gwamnati, ba wai ana yin abun na fi sabilillahi ba ne.
Ai ina gaya maka da yadda gwamna yake riƙe da amanar dukiyar jama'a, haka shi ma kwamishin, duk wanda aka ba matsayi ko kansala ne, yana riƙe da amana ta jama'a, kuma yana da nauyi wanda ya kamata ya tabce kan waɗannan jama'ar da yake jagoranci. Don hakan ga don ya hito ya gwada ma duniya cewa nauyin da Allah ya aza mishi ya tabce shi, babu inda laifi yake. Abin da ake so, abin da kake magana a kai, kamar ni yanzu in zan ba da sadaka in hito in yi don duniya ta gani. Wannan kaga na tare na ta almubazaranci don ba duke kowa hannuna. Amma wanda aka zaɓa ko aka ba wani ofis na gudanar da lamuran al'umma, don ya hito ya wanke kai ne ga duniya, ya gwada cewa ga abin da al'umma ke so kuma ga abin da ya yi musu, wannan ni ban ga illa gare shi ba. Kuma dukan wanda ke jihar da kake magana, ya aka yi ka samu labarin abin da makwabciyar jihar mu ta yi in ba ta yada ga duniya a gani ba? Don haka duk wanda an riƙe da madafan iko ya samu yana da dama domin ya barantar da kai ne ga duniya, duniya ta san abin da yake yi da dukiyar da an riƙe da shi ta al'umma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.